Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Zulaiha Hajara ce kashi na uku. Zaune take akan ƙaramar kujera a can bayan kicin ɗin inda suke aiwatar da haɗa-haɗen girke-girke. Ta ɗan dakatar da gyaran alayyahun da take, ta dubi Jummai, 'yar wajen Baba Ramma da take zaune kusa da Zulaihat ɗin tana firan kabewa, wacce shekarunsu ya zo kusa da Zulaihat. Magana take cikin dariya, "Gaskiya Jummai kin iya zolaya, ni ɗin ce zaki ce ina kama da 'yar fim ɗin da Indiya da muka kalla jiya?" Kafin Jummai ta bata amsa sai ta ɗan harare ta, sannan ta yi magana cikin dariya, "To ai kowa ya san ba ƙarya na yi ba, don ba ni kaɗai ce na faɗi hakan ba. Na manta sunanta ma da jiya Yaya Kairat ta faɗa, da da sunan zan dinga gaya miki." Kamshin turaren da ya gauraye ilahirin gidan shi yasa Zulaihat saurin ajiye ganyen alayyahun da yake hannunta tana faɗin, "Ga Yaya Hafiz can ya fito." Da sauri ta nufi farfajiyar gidan, ita kuwa Jummai haɗa rai ta cikin mamaki take magana, "Ikon Allah, ke da kika zo jiya wa har zaki gane kamshin turarensa?" Hafiz ne ya nufo wajen motarsa da ke a harabar gurin ajiye motoci, tana ta sha wanki sai ƙyalli take tana ɗaukar ido. Kafin ya ƙaraso ya hango Zulaihat tana ta nufo inda yake, don haka ya dakata ya jingina a jikin bishiyar turaren da ke dashe a gurin. Cikin hanzari Zulaihat ta ƙaraso inda Hafiz yake. A ladabce ta durƙusa ta gaishe shi, sai da ya matsa kusa da ita sannan ta bashi labarin yadda suka yi da Jummai. Hafiz ya tuntsure da dariya yana faɗin, "To ai gaskiya ta faɗa, don ko ni sunan da zan dinga kiran ki da shi kenan daga yau, sunan ki Pretty." Cikin shagwaɓa Zulaihat take magana, "Shine ka biyo wa Jummai har da canza min suna?" Wani irin kallo Hafiz ya yi wa Zulaihat mai ɗauke da so da ƙauna. Ya yi murmushi, ya yi magana cike da murmushi ɗauke a kan fuskar shi, "Kin cancanci fiye da haka, domin kuwa idan Pretty ɗin ta ganki sai ta yi murnar danganta ta da na yi da ki. Yanayi kawai kuke, amma kin fita kyau sosai ba kusa ba. Amma Yaya Hafiz, kana zuga ni da yawa," ta faɗa gami da sunkuyar da kai. "Babu zancen zuga, gaskiya ce Zulaihat, ina tsananin son ki tun a farkon kallon ki da na yi na miki. Zuciyata ta kamu da son ki kuma ina da burin auren ki, ke ma kina so na kuma kin amince za ki aure ni?" Cikin tsananin murna da farin ciki tare da jin kunya Zulaihat ta bashi amsa da, "Nagode Yaya Hafiz, ni ma ina matuƙar son ka da ƙaunar ka, kuma ina fatan na kasance maka mata a gare ka." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar da suka ji ta daki dodon kunnuwansu da ƙarfi kenan, domin an yi maganar cikin karaji da kiɗima. Hakan ya haddasa musu firgici da razana. A hanzarce suka juya haɗi da sun shiga cikin damuwa matuƙa dangane da abin da idanuwan suka yi tozali da shi. Momi ce zaune akan wata kujerar silba a bayan motar da ke tsaye a jikinta, da alama ta daɗe a wajen domin ta saba fitowa gurin ta sha iska, kasancewar gurin akwai iska mai ɗauke da sanyin shuke-shuke. A fuskar ta a murtuƙe, babu annuri tare da ita, sai tsananin fushi gami da shahararriyar harzuƙa da suka bayyana a ƙarara akan fuskarta. Ta yi matuƙar haɗe rai, wurga musu shegiyar harara kawai take yi, tana faman yi tana wani huci tamkar macijiya. Tsaye Momi ta miƙe a fusace. Kafin ta kai ga yin magana sai da ta mai da kallonta ga Zulaihat. "Ni dama na san abin da ya kawo ki gidan nan kenan, tuntuni na gane take-taken ki da inda kika dosa tun kam ki shigo. Kin shigo gidan nan ne domin kawai ku samu cimma burin ku ke da yayan naki, dan ni ban yarda da duk labarin ƙanzon kuregen da kika bayar ba." Ta ɗan yi shiru sai ta ɗan numfasa sannan ta ɗora da, "To bari ki ji na faɗa miki, ƙaryarki ta sha ƙarya, ba ki isa ba na haɗa ɗana Hafiz ya yi soyayya da ke ba, ballantana har ki yi mafarkin zai aure ki, domin kuwa kowace ƙwarya da abokin gurminta.
Hafiz ba sa'an aurenki ba ne, ko ma'aikatan gidan nan sun fi ƙarfinki, balle Hafiz da babu abin da ya haɗa shi da ke da talakawa irin ku masu yawon talla kwararo kwararo, lungu lungu. Maza maza ki zo ki bar gidan nan yanzun nan, ba sai an jima ba. Ki ɗebo tsummokaranki da sauri ki kama hanya ki fice. Durƙusawa Zulaihat ta yi a gaban Momi tana kuka gami da bata haƙuri. Rantsuwa ta yi ta yi akan cewar duk abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne. Ko kallon ta Momi ba ta yi ba, ta juya ta nufi gurin Hafiz ɗin, shi ma haƙurin yake bayarwa cikin faɗa sosai da cin da ɓacin rai gabaki ɗayan magana. Be careful Hafiz, be careful Hafiz, na lura baka da ba haka yarinyar nan ta shigo gidan nan ba. Sai da suka fara asirce mun kai tukunna. In ba haka ba babu yadda za a yi ka tsaya kana gaya wa wannan 'yar matsiyatan irin kalaman nan da kunnuwana suka jiye mu kana gaya mata. To daga yau sai yau, kada na ƙara ganin kana bi hanyar da yarinyar nan take. Ka fita daga harkarta, ina da kyakkyawan tanadi a kanka. Ya kamata ka san ciwon kanka, 'yar manyan mutane nake da burin ka aura kamar yadda iyayenka suke manyan mutane. Kowace ƙwarya da abokin gurmunta. Cikin tsananin damuwa gami da tashin hankali Hafiz ya ci gaba da bawa momin sa haƙuri. Wata irin matsananciyar tsawa Momi ta daka wa Zulaihat da cewar maza maza ki ɗauko kayan ki fice ki bar mana gidan nan, idan ba haka ba yanzu zan sa a fitar da ke ta ƙarfin tsiya. Cikin hanzari Zulaihat ta tashi ta ɗebo kayanta, babu wanda ya san mai yake faruwa saboda girman da gidan yake da shi. Su Jummai da mahaifiyarta kuwa suna can wajen aikin girki. Hafiz ya kasa kataɓus kasancewar yadda ya zo miƙewa daga durƙushen da ya yi gaban Momi ta yi masa wani nuni da hannu alamar kada ya sake ya motsa daga inda yake. Da sauri Zulaihat ta nufi bakin gate da nufin fita daga gidan. Da sauri ta ga baba mai gadi ya tashi ya buɗe gate a daidai lokacin dalleliyar motar Daddy ke kutsowa cikin gidan. Don haka Zulaihat ta raɓe gefe da nufin kada Daddy ya ganta. Motar ta sha tinted, don haka Zulaihat ta yi zaton Daddy bai ganta ba. Cikin hanzari da sassarfa ta nufi ƙofar fita. Nan da nan Daddy ya sa aka ƙwala mata kira, tambayar ta yi ina za ta je da faggon kaya haka. Ba so faɗa wa Daddy gaskiya ba, amma ba yanda za ta yi domin bata da gurin da ya wuce nan, kuma bata san inda za ta je ba. Don haka ta faɗa wa masa gaskiyar cewar Momi ce ta kore ta. Momi ce ta kore ta gabaki ɗaya kayanta. Su Daddy ya kira su yayi gaba ɗayan su falo, sai da ya fara jin ta bakin Momi sannan ya ji bakin su Hafiz da Zulaihat. Daga bisani ya ɗauki lokaci mai tsawo yana yi wa Momi nasiha tare da janyo mata hadisai da ayoyin Alƙur'ani da za su nuna mata abin da ta aikata ba daidai ba ne. Daga ƙarshe ya tunatar da ita cewar da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne a wajen Allah, babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoronsa, kuma Allah ya hukunta hakan ne ba don yana son wani ɓangare ko ya ƙi wani ɓangaren ba, a'a, sai don shi Allah mai aikata abin da ya so ne a duk lokacin da ya so domin ya jarraba imanin bayinsa. Duk da kasancewar jikin Momi ya yi sanyi da nasihar da Daddy ya yi mata, ta ba shi haƙuri a lokacin, amma duk da haka daga baya sai da ta kira Hafiz a ɗakinta ta kuma ja masa kunne kan cewar lallai ya fita harkar Zulaihat idan dai yana son zaman lafiya shi da mahaifiyar tasa. Daga ƙarshe ta tabbatar masa da cewar idan har ya ga ya auri Zulaihat to sai bayan babu ranta, domin a cewar tana nan akan bakanta jininta ba zai taɓa auren 'yar matsiyata ba. Zulaihat da Hafiz suka ci gaba da soyayyarsu a ɓoye cikin taka tsantsan, amma duk da haka idan Momi na ganin su, duk wani motsin su tana lura da shi. Hakan har girki yake sakawa Zulaihat ta yi masa, amma Momi bata gane ba, sai ta zaci Jummai ce take yi ko Baba Ramma. Haka suka ci gaba da rayuwarsu tsawon wani lokaci. Wata rana Hafiz ya sa Zulaihat ta yi masa wainar fulawa a can ƙofar baya ta kicin. Suka zauna suna ci suna hira, kasancewar ko kaɗan Momi ba ta zuwa wurin, ta fi shiga ta ƙofar baya.
Ƙofar gaba da ƙofar baya. Ta yi abin da za ta yi ta fice idan babu buƙatar hakan ta taso, kasancewar tana da nata kicin ɗin a ɓangaren ta. Sai aka samu akasi a ranar, sai wani abu ya shigar da ita kicin ɗin. Tsayawa ta yi cak, ta ajiye wa kunnuwanta irin hirar soyayyar da Hafiz da Zulaihat ke yi a ƙofar kicin ɗin ta baya. A hankali zumbur suka miƙe tsaye, fiƙi-fiƙi suka yi da idanu suka yi suna bin Momi da kallo. Tsaye Momi take jingina a gefen ƙofa. Ta yi jingina a ƙofar kicin ɗin yayin da ta idanuwanta suka kaɗa suka yi wani irin ja. Na bin su da wani irin kallo, hakan ya sa suka saurin saukar da idanuwansu ga duban sa. Bata yi musu wata doguwar magana ba. Zulaihat ta.